Na 14, malam yace haddathana Zayyid ibn Hubab. Akwai riwaya ga zance mafi inganci, abinda malamai suka faɗa, kamar yadda Dr. Shisri yake faɗa, yace sunan sa ba Zaidu bane, Zayyid ibn Habbab. Ina Zayyid ibn Hubab shine sunan, amma wasu da aka ji suna cewa Zaidu, Zaidu ibn Hubab, amma Zayyidu shine daidai, Zayyidu ibn Hubab. Wannan shine maganan da Ustaz Dr. Shisri ya faɗa, wanda yana da taqiqi da takhriji na littafin Al-Musannaf. Ina fata an gane wannan kenan. Yace wa Muhammad ibn Abdullah ibn Zubair an Kathir bin Zaid qala, yace haddathani Rubayh ibn Abdurrahman an Abi Sa'id al-Khudri an abihi an jaddihi Abi Sa'id, daga kakansa Abi Sa'id, yani hadisin daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shi manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la wudu'a liman lam yazkur isma Allah ya alai, babu alola ga wanda bai ambaci sunan Allah ba a mafarin alolansa. Yayin da ka ɗauko butanka ka zo ka zauna, awwal ma tubda bihi shine mene? Ka ce bismillah. Farkon abin da ake da bukatan ka fara da shi shine ka fara ce bismillah. Mazhaban wato ainihin Hanabila, idan da za ka yi alola ba du'a liman lam yazkur ismallah, babu alola ga wanda bai ce bismillah ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayani akan wannan ya babul istihbab la babil wujub, kamar yadda a fi'ili amri yana zuwa da babin istihbab, yana zuwa da babin wujub ta Alqur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki yayi magana aqimus salata wa atuz zakata. Aqimus salat babi ne na wujub, fi'li amri ne lil wujub, ku tsaida sallah, amma ku kuma bai ne ba da zakka, duk wanda ya mallaki nisab din. Amma fankihu ma taba lakum, Fankihu ma taba lakum minan nisa. Kaga fankihu fi'lu amrin ne, amma ba lil wujub bane, lin nadab ne. Fi'li amri ne wanda yake nuni akan mene? Akan istihbab, mustahabbi ne yin aure. Shi yasa Annabi ya alakanta shi da alba'a, man istata minkum alba'a, sai kana da kafa'a na auren tukunna da ba'a na auren. An gane wannan? To kaman haka ne a yayin da aka samu la annafiyatu lil jins, wannan lamun anan wajen la annafiya lil jins allati tadkhulu al asma wa ta'mal amala inna, la annafiyatu lil jins, la da take kora dukkanin wani jinsin aiki. Annabi ce la wudu'a, babu alula. Sai malamai suka fahimci wannan min babi annadab la min babil wujub. Jamhurul ulama haka suka tafi, saboda inda zaka manta baka yi bismillah ba, alolanka yana nan, ba za a saka sake ba. Annabi a cikin abubuwan da suke na waqidul wudu wanda malamai suka yi ishara akan su, bai jeranto rashin yin bismillah na cikin abin da zai warware alolanka ba. Amma kaga fitsari na warware alola, bayan gida na warware alola, hutu na warware mene? Alola. An gane wannan? To kenan wannan ladin annafiya lil jins lakin la tufidul wujub, tana tabbatar da menene? Tana bayani ne lin nadab a wajen jamhurul ulama. Amma Imam Ahmad bin Hanbal ya fahimta a matsayin me? A matsayin shi ya fahimce ta a matsayin tufidul wujub. Saboda haka shi a wajensa idan ka bar bismillah to babu shakka baka da alwala. Ina fatan kun fahimci magana. Wannan shine. Saboda haka wannan hadisin menene matsayinsa wajen malamai?
Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisin a Kitabut Tahara, babu ma jaa fi tasmiyatil wudu, isnaduhu hasan, hadisin hasan ne. Ina fata an gane. Yawa, saboda haka kamar yadda suka kawo suke cewa, wato ainihin Dr. Abu Amir ya kawo da yake cewa hanyar da aka samu hadisin ta hanyar haddasana Ahmad bin Mani, haddasana Abu Ahmad Az-Zubairi, qalu thana Kathir bin Zaid Ar-Rubayh bin Abdurrahman bin Abi Sa'id an abihi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Wannan riwaya ita ce wacce hanyar da ta zo wa Imamu Darimi, kuma ta zo ne ta hanyar mene? Hasan. Mun riga mun san wal hasanu ma'rufun turqan wa gadat rijaluhu lakas sahihi ishtaharat. Saboda rijal din ba kaman mene ba, ba kaman wato ainihin rijal na sahih ba. Rijal din sahih sanannu ne, dole sai an samu tamamu dabti wal adala wa adamu wato ainihin illa alqadiha wa ghairu qadiha, duka wannan sai an same su. An gane wannan? Wannan kenan. To saboda haka hanyar da Imamu Darimi ya samu hadisin da hanyar da Imamu Ibnu Majah ya samu hadisin hanya ne wanda yake hasan. Saboda haka hadisin babu laifi a kansa. An gane wannan? To zai kai mu ne zuwa ga bayani akan wato ainihin hukunci na shi bismillah din a yayin mafarin alola. Tun daga shi an ce la wudu liman lam yazkur ismallah, babu alola ga wanda bai ce bismillah ba. Kun san mun ce dama da mu dinga maida kwakwalan mutane zuwa cikin littattafai ko? Ka nemi wannan littafin al-mulakhasul fiqhi, al-mulakhasul fiqhi nawa na Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan, mufti al-am na Saudiya yanzu. Baba uban yan akida kenan Sheikh Fauzan ba, ga tawadu ga akida. Taro aka zo, wani ɗalibi ya tashi ya fara maganganu akan iliminsa da karatunsa da yadda duniya take amfana da shi. Ya ce masa wannan ya zama awwalan wa akhiran, ce masa wannan ya zamo na farko ya zamo na ƙarshe. Ya ce baya buƙatar wani abu, kar wani ya sake masa irin wannan abu. To amma yanzu ulama tumbuna su mun zo duk inda suka je ba a gane su ba ma, to zai ce maka shine babban malami a jihar nan. In ya zauna zai ce maka shine babban malami, ko ya kira ka waya ya ce assalamu alaikum, kana magana da babban malami ne na jihar nan sananne, wanda ake kafa masa kyamaran nan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ta kai mu matakin malami shine yake cewa kansa babban malami, an shiga uku mala. Sadaka shi yasa dole a ji tsoron Allah. Wasu malaman ma da aka samu wala yakadu yubin ne, in yana magana ma ba ganewa ake ba, amma shi babban malami ne shi ne. To saboda haka ku ji tsoron Allah. Malamai masu tsoron Allah in aka musu abin da ba shi ba ne ba, dakatar da shi suke yi, tsayarwa suke yi. Malami ne a gabansa za a zo ana cewa shi babban malami ne. Yanzu mun wadata, in malami ma a jihar nan duk wani ɗalibi ba sai ka tafi jami'atul islamiyya ba, zo gaban wannan malamin kawai ka zo ka yi karatu. Ƙarya kake wallahi. Malaman jami'atul islamiyya ba irin malaman ku ba ne na garin nan makwaɗaita. Su addini ne da aƙida a gaban su. Ƙarya kake, kai ma ka san ƙarya kake yi. Ka cewa ko wani malami wai a garin nan wanda in ka zauna a gabansa wai ba sai ka je jami'atul islamiyya ba. To me yasa kuke gorewa mutane dan ba su je jami'atul islamiyya ba? So dama malamin ku shine jami'atul islamiyya. Jami'atul islamiyya cike take da farafisa da dakatira masu tsoron Allah, masu aqida, wanda ba sa ƙungiya, ba sa kungiyanci. Malamin ka kuma makwadaici ne, baya iya faɗan gaskiya, matsoraci ne ma, matsoraci ne, ko iya gaba da gaba da yan bidiya baya yi. To kaga kawai ya kamata ya gyara ne. Amma ka ce wai in an haɗu da malamin ka ba sai an je jami'atul islamiyya ba, ƙarya kake yi wallahi. Yawa, wala la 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 wala yakadu yubin. Karatun minti, karatun awa ɗaya, amma ba amma ka gane ina ya fuskanta shine da zauna gaban sa maimakon aje jami'atul islamiyya. Me zaka koya to? In ilimi kake ji da iya hada baki, baka kai shedan ba.
Duk iliminka baka kai shaidan ba, ba wani annabi face da shaidan ya zamani da shi. So menene ilimi? Ya tsare ma imaninka, ya zaunar da kai akan aƙida, ka yi gaskiya, ka guji zalunci, ka yi tawadu'u, ka kankan da kai, ya zamo a anguwa ka fi kowa tausayi, ya zama ba a kawo dukiyan al'umma ka ci. Wannan shine malanta fa, ba wani abu ba. Amma in zunzurutun kana jin iya larabci ne, akwai arnan da yana nan a Egypt, wallahi sai ya karantar da kai ne shekara 20 bai duba wani littafi ba. Akwai mustashriquna arna 'yan ƙasan Faransa da Germany da America da Ingila wanda suka je suka karanci musulunci sun zamo farafisa, sai ya zaunar da kai ya koyar da kai wallahi na shekara 20, amma kuma bai da imani. So me ilimi? Imani shine alqaul wal amal, shine ilimi. Allah ya sa mu gane. To bari mu ji menene abin da baba uban yan tawadu'u, sannan bayan haka kuma ga tawadu'u, ga kankan da kai, ga akida. Allah ya kara masa lafiya. Shekarunsa sun ja, ya kai kusan shekara 93 fa yanzu Fauzan, amma saboda daraja na ilimi Allah madaukakin sarki ya masa baiwa matuƙa sosai, har yanzu al'umma suna amfana da shi. Ina neman kusan shekaru 93, amma an ka gan shi zaka ce bai wuce 70 ba. Amanan Allah sosai, san bita da ƙwarya. A yanzu kana iya cewa ba wani malamin da yake rayu gaskiya wanda yake riƙe da aƙida irin na sahabban annabi yanda ake kwatanta ta yadda ya kamata shi fiye da shi. Mutum ne mai taka tsantsan matuƙa sosai. Allah ya samu dace. A cikin wannan littafi a shafi na 25 ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama fi hukm at-tasmiyati fi ibtida'i al-wudu. Malamai sun yi saɓani akan hukuncin yin bismillah yayin da zaka fara alola. Hal hiya wajibatun aw sunnatun? Shin wajiba ce ko sunna ne? Kun ji magana? Shin wajiba ce ko sunna ne? Yace fa hiya indal jami'i mashru'atun, a wajen malaman gaba ɗaya shar'antacciya ce, ta tabbata annabi ya faɗa kuma yakan yi. Wala yanbaghi tarkuha, kuma ba shi halatta haka kawai amdan ka bashi. Wasifatuha, ya ce siffan abun shine ay yaqula, ka ce bismillahi. In ka tashi ka ce bismillah kawai, ka tsaya a nan, ba sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Kamar yadda hadisin da ya zo annabi ya ce wa yaron nan, ya gula sammillaha, ya kai yaro ka kira sunan Allah. Yayin da zaka ci abinci ba ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba, in ka ce bismillah ya isa. An gane? Haka yayin shiga bayan gida, riwayan da muka karanta wanda Imam Ibn Majah ya rawaito, in ka tashi shiga bayan gida ka ce bismillah, in ka ce bismillah ya isar, bai ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Babu wani maganar nawaitu a ciki. Nawaitu bid'a ne, bid'a ne maganar nawaitu, bai da asali a addinin musulunci. Saboda haka yayin da zaka shiga bayan gida zaka ce bismillah, yayin da zaka wato ainihin fara cin abinci bismillah, yayin da zaka hau abun hawa kana iya cewa bismillah, sannan kuma kai addu'an abun hawanka. A duk lokacin da ka saka bismillah a cikin rayuwarka, to gwargwadon bismillanka da karatun Qur'aninka, gwargwadon yadda shedanu suke nesa nesa da kai. An gane ai? Sadaka shi yasa idan mace tana fama da cutan aljani, akan so ta ɗauki rayuwanta duk abin da za ta taɓa ta dinga ce bismillah. Kofi za ta ɗauka ta ce bismillah, cokali ne bismillah, riga za ta ɗauka bismillah, gida da ta shiga ta yi addu'an shiga gida ta ce bismillah. Duk abin da za ta fara da sunan Allah, to wannan na nisan ta jinnu tare da mutum. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka sai ya ce yayi wa zada wa in zada, ya ce idan mutum ya ƙari ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ce fala ba babu laifi akan wannan. An gane wannan? Wannan shine maganar da Sheikh Muhammad bin Saleh bin Fawzan al-Fawzan ya kawo a cikin wannan littafi. To sai maganganu na malamai, bayanan da suka yi dangane da abin nan. Sai na ga bari mu ɗauko wato ainihin fatawa mu'asira, bayanan da suka yi akan hukuncin yin wannan. Suka zo bayani suka ce alwudu'u a fatawansu na 132,016 suke cewa alwudu'u alola, fa dhahaba jamhuru ahli al-ilmi ila annahu la yadurru tarkuha sawa'un akana tark sahwan am kana amdan. Basmala a yayin alola, suka ce jamhurul ulama sun tafi akan cewa basmala a yayin alola idan mutum ya bar shi Da gangan, ko ya bari bisa rafkanuwa, ko ya bari dan ya manta, wannan la yadurru, baya cutarwa, bai cutar da alolansa. An gane? Walakin ya ce, suka ce sai dai yustahabbal iti, wato ainihin al-itiyana biha inda bidayatul wudu'i. An so, kaji, an so ka zo da bismillah a yayin mafarin alola. An gane? Wa in nasiyaha fi awwalihi, idan mutum ya manta bismillah a farkon alola, wa zakaraha fi athna'ihi, sai ya ambaci bismillah a tsakiyan alola, ata biha, sai ya tuna kai a tsakiyan alola, ata biha hatta la yakhlu alwudu, zai zo da ita kafin ya mene, ya gama alolansa. Wa zikru ismallah, wato ainihin wa zikru ismullahi ta'ala, ambatan Allah madaukakin sarki yana babin istihbabi ne a mafarin alola. Wa in nasiyaha, da mutum zai manta, wa lam yadhkurha, bai tuna ta ba, illa ba'da tamamil wudu'i, har sai da ya gama alolansa, fal wudu'u sahihun, alolanka yayi. Maganan ya fita? Yace fal wudu'u sahih, alolanka yayi. Wannan shine abin da malamai suka tafi akai. Kenan a yayin da mutum ya manta dan rafkanuwa, yayin da mutum ya manta dan mantuwa, yayin da mutum ya manta haka kawai amdan, saboda bai ɗauki abin da muhimmanci ba sai ya manta shi, to hakan ba zai sa a ce dan ya gama alola ce ya koma ya je ya sake alolansa ba. Duk da cewa ga hadisi a nan ka gani ai, la wudu liman lam yazkuru ismallahi alai, babu alola ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. To saboda haka, amma dai wannan ba zai rabe na ba, ba zai sa maimaita alola ba. Wannan shine maganganun da malamai suka yi. Maganan jamhurul ulama kenan, Malikiyya, Shafi'iyya da Hanafiyya. Yace wa zahaba al-Imam Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya tafi ila wujubi tasmiyati an bidayatil wudu'i. Shi a mazhabarsa wajibi ne mutum yayi bismillah a yayin da ya fara alula. An gane? Wa in dhakara al-mutawaddi'u, wato ainihin at-tasmiyata fi asna'ihi thamma wa bana. Idan mutum ya tuna wato ainihin da alo, wato ainihin bismillah a cikin tsakiyar alola, to zai yi wannan bismillah sai ya ci gaba da ginin alolansa. Baka tashi tunawa sai kana wanke fuska, sai kai bismillah ka ci gaba. An gane? Wa in tarakaha amdan, ya ce inda a mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal da mutum zai batta da gangan, to lam tasihha taharatuhu, sarkin sa bai inganta ba inda hu. Kaji malamai suka ce inda hu, a wajen Imam Ahmad. Ranan wajen muna tare da Imam Ahmad? Ba ma tare. Da tare da cewa fa shi fidin fa Imamu ahli sunna ne wal jama'a. Yawa, ba photocopy ba, asalin original din. To amma duk da haka a nan wajen ba ma tare. Kaji sunna kenan. Eh, shine abin da baka yi saka a gidan dariƙa ba ai. Eh, kun muridan ne amama sheikh kalmayyiti amama al-ghasil. Dole ka zamo muridi ne kai a gaban shehu kaman gawa ne a gaban mai wanka. Eh, babu inda aka yadda ka shiga gaban shehu sai dai idan yan kidnapping sun zo suna harbi a gari, to nan ne da ka shiga gaba. Haka yake a cikin Jawahirul Ma'ani. Ba a yadda ka shiga gabansa ba sai idan mene? Sai in harbi ne ya tashi, to ya ka shiga gaba, kai a fara harbi ka. Eh, kaji ba, shi annabi shi yake zuwa gaba domin ya kare sahabbansa. In wani abu ya faru na fitina, annabi ne yake fara fitowa. To amma a nan wajen kai da ka fara fita, an gama da kai tukunna kafin a cimma wani, a cimma shi. Addinin ɗariƙa kenan. Allah ya kyauta. Saboda haka malai ce li'annahu lam yazkur isma Allah ala taharati, domin mutum bai ambace sunan Allah amina ba a tsarkinsa ba. Warrajihu madhhabul jamhur, malamai suka ce abin da yafi inganci shine mazhaba na jamhurul ulama, wannan shi yafi. Wa alaihi fa wudu'uka sahih. Saboda haka kan wannan alolanka in baka yi sallam, in baka yi bismillah ba yayi. Wa salatuka sahiha, idan baka yi bismillah ba kaje kai alola da kaje kai sallah da wannan alolan, sallan ka tayi. An ji wannan masalan ya fito fili? Akwai wani gubari a nan? To alhamdulillah, ku gode wa Allah ko ba tosassu ba ne. Eh, to ai an ce bara a gane ba. Yanzu kuma ina ganin in dai mutum ba shi daƙiƙi ba ne, sai na yanzu mai abin da bara ka gane ba nan wajen. Eh, Malam Idris, Akwai wani abu da ba gane ba yanzu ana? Allah ya samu dace. Mun san matsayin hadisin, mun san matsayin amfani da shi, kuma mun ji maganganun malamai akai. Haka ne? Mun gama da hadisi na 14, mu je na 15. حدثنا عفان قال حدثنا وهيب قال حدثنا عبد الرحمن بن حرملة أنه سمع أبا ثفال يحدث أنه سمع رباح بن عبد الرحمن بن أبي سفيان بن حويطب يقول: حدثتني جدتي أنها سمعت أباها يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Daga Harmala, wato ainihin wanda shine Abasifal, ya ba da labari akan Rabah bin Abdurrahman bin Abi Sufyan bin Huwaytib, ya ba shi labari, haddasatni, yace jaddati, kakansa ta ba shi labari, annaha sami'at abaha yaqulu, ta ji babanta yana cewa. Daga nan wajen da aka fahimci hadisin da ya fara samun matsala. Kauli na cewa haddasatni jaddati, me yasa ba za faɗi sunanta ba? Kun gani? Da cewa shi Abasifal ɗin nan Harmala kenan, Abdurrahman ibn Harmala. Abasifal da'ifi ne. Abdurrahman ibn Harmala kuma malaman hadisi sun yi magana kan cewa majhuli ne, ba san shi ba, akwai nau'i na jahala tattare da shi. Saboda haka magana na cewa haddasatni jaddati, nau'i na babi na wato ainihin nakara ya shiga, babi na nakara ya shiga. Annaha sami'at abaha, cewa ta ji babanta. Waye baban? A gaya mana shi, waye shi? Saboda hadisi babu dodorido, mu ji waye shi, mu ji a shi din yana da gaskiya ko yana da wane ne, an gane? A shin yana bin yan bid'a, yana bibiyan gidajen yan siyasa? Kun gane ai? Duk wannan na da matsala fa akan mene? Akan karɓan hadisin ka. Yawa, kana iya zuwa aje ka je ka karbo kuɗi daga gidan yan siyasa miliyan 10, ka zo ka ce miliyan 3 aka baka. Ko kuma a wani ɗan siyasa ne ɓarawon gwamnati, shi ke ɗaukar nauyinka da masallacinka gaba ɗaya, shine cinka, shine shanka, baka da sana'a. Ko baka da sana'a, baka da sana'a ma sai malaman hadisi sun faɗa. Eh, saduqun ne, lakin ba mu san sana'ansa ba. Sai ku yi hattara. Yawa, saboda amana. Kun fahimta ai? Wannan shine tonan silili kenan. Allah ya kyauta. To shine idan yana hada alaka da kafurai ko yana hada alaka da ɗan biɗa, sai an faɗa. Yana cikin interfaith, sai an faɗa, ce to ku yi hankali, yana cikin ƙungiyar interfaith, amma dai gashi nan ya rawaito hadisi, amma yana ƙungiyar interfaith, yana ƙungiyar interfaith. Eh, in ma sun san shi dana da gaskiya, kwaɗayi ya sa ya juya, da su faɗa su ce eh, da yana da gaskiya, taɓa karatu Jami'atul Islamiyya, amma da ya dawo ya koma kwaram tsantsa. Ku yi hankali, sai an faɗa. Eh, shine kaga wannan shine matsalar ai. To irin wayannan matsayoyi me suke haifarwa tsakanin hadisin mutum? Suna sa ne hadisin ka ya zamo ne yana da matsala, ba za a iya karɓa ba. Eh, sai ka sauka, ko a sa maka nakara, ko a sa maka tadlisi, ko a sa maka da'ifi, ko a sa maka wani kira ka da gairu siqa, kai hankali, da'ifi ne. To irin wayannan abubuwan, to shi yasa kaga kenan wajibi ne, ashe dole ne malamai su zamo mene? Mutanen kirki, za zama suna taka tsantsan. Allah ya samu dace. To wannan kenan. To amma dai Ibnu Majah ƙarƙashin wannan, ko da ke bari mu karanta, kun ji masu matsalan a nan wajen. Harmala akwai jahala a jikinsa, Abasifal shi kuma wannan ne, Abasifal da ifi ne, kamar yadda wasu malaman hadisi suka yi magana kai. Amma akwai hanya da Ibnu Majah ya samo hadisin, gashi nan daga tariki, daga hanya ne Yazid ibn Iyad, yace haddathana abu, wato ainihin haddathana abi qala wa akhrajahu Tirmidhi fi sunanihi. Imam Tirmidhi ma ya fitar a cikin sunan. Hanyar da Ibn Majah ya kawo na Yazid ibn Iyad, wannan hanya ce mai kyau. Hanyar da Imam Tirmidhi ya kawo a cikin sunan min tariqi wato ainihin Bishr bin Mufaddal an Abdurrahman ibn Harmala bi lafzi la wudu'a liman lam yazkur isma Allah. Wannan hanyar shi ma mai kyau ne. An gane? Sannan akwai hanyar da Imam al-Baihaqi ya samu a cikin Sunan al-Kubra. Wannan hanyar ita ma babu laifi da iya akan ta. Haddathana al-Haytham bin Kharija, haddathana Hafs bin Maisara an ibn Harmala. Wannan hanyar ita ma malamai sun gwada cewa babu laifi akan ta. Saboda haka kenan da hanyar Affan da aka samu, haɗa wa'annan hanyoyin da aka yi shine ba da daman samun shahid. Aka samu mene? Shawahid akan hadisin. Sai ya mene? Sai ya zama ne Ibn Abi Majah hanyarsa da hanyar nawa ne Imam al-Baihaqi sun tabbata hanyoyi ne wanda suke mene? Ingantattu. Amma wannan hanya na Ibn Abi Shayba akwai matsala akan ta. Kun gane ai? Saboda akwai jahala, akwai mene? Akwai da'if, mutum ɗaya akai. An gane magana? To saboda haka wancan hanyar da suka samu hadisin, wannan hanyar ingantacce ne, don cewa ma'anan hadisin ya dace da ma'anan sahihi da muka karanta a baya. Kun gane yayi? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce la salata, da yake cewa haddathani kai jaddati annaha sami'at abaha yaqulu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda bai da alola, wala wudu'a liman lam yazkur ismallahi alaihi, babu alola ga wanda bai ce bismillah ba. An gane wannan kenan. Saboda haka wannan bayanin nasu, wannan shine abin da yafi inganci. Hanyar da Ibnu Majah ya kawo daga mene a Kitabu Taharat, babu ma jaa fi tasmiyati fil wudu, wannan babu laifi a kansa, hanyar Yazid ibn Iyad. Kun fahimci magana? Hadisi na 16. حدثنا عبد عن حارثة عن أمرة قالت سألت عائشة. Daga Amra tace na tambayi Aisha, kaifa kanat salatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam? Tace wai yayi sallan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ne kam? Yayi sallan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake? Qalat, tace mata kana idza tawadda'a, Annabi ya kasance idan yayi alola, fa wada'a yadahu fil ma'i, ya ce tashi sai ya sanya hannunsa a cikin ruwa, samma, yakan ce bismillah, fatawadda, sai ya alola. Idan Annabi ya tashi zai alola, yakan sanya hannunsa a ruwa sai ya ce bismillah, wa yusbigul wudu'a, sai ya kyautata alolansa, sai ya kyautata alolansa. Wannan hadisin ma'anansa mai kyau ne, sai dai kuma hadisi ne wanda yake da'ifi, wanda Ibn Majah ya fitar da shi a cikin babu itimami salat, da ya ce haddasana Abubakar bin Abi Shayba wa Tabarani. A hadisin akwai Harisa, an Harisa ɗin nan, Harisan nan da'ifi ne kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa. Saboda haka ma'anan hadisin mai kyau ne, amma kuma me? Amma hadisi ne wanda yake da'ifi. Imam al-Bukhari ya faɗa, ya ce munkarul hadith. Shi wannan Harisa din akwai nakara tattare da shi, wasu ma suka ce matrukul hadis, ana barin hadisinsa. Ina fata an gane. Wa munkarur rawihi ghairu siqa. To muna yawan magana akan munkar ɗin nan, wannan dalilin yasa nace kai ya kamata mu dan yi bayani akan sa koda kada, saboda so da yawa akwai masu nakara da yawa a nan. Wannan littafin Muqaddimatu Ibn Salah, wannan shine littafin Muqaddima Ibn Salah. A cikin wannan littafin yayi magana akan munkar, bari mu karanta mu ji. A wannan littafi na Muqaddimatu Ibn Salah, a shafi na 82, ya ce an-naw'ur rabi ashara, nau'i na 14, ma'arifatul munkari min al-hadith. Ya za ka san munkar a cikin hadisi? Ana cewa wane munkari ne, wane kaza ne, menene ma'anansa? Yace balagana an Abi Bakar Ahmad bin Harun al-Bardeji al-Hafiz annahu al-hadith alladhi yanfaridu bihi ar-rajul. Duk hadisin da aka ga mutum ya keɓanta kansa da shi, wala ya'rifu matnuhu min ghairi, wato ainihin riwayatihi, ba a san matanin wannan hadisin ba in ba akan irin riwayansa ba.
Sai zama shi ya rawaito hadisin, shi kadai yayi infiradi da hadisin. Matanin da yake cikin hadisin ba a san irin kalmomin matanin ba, sai shi kadai ne ya rawaito irin wannan. Kuma ga wasu waɗanda sun fi shi zama sika sun rawaito ba da irin waɗannan kalmomin ba. Kun gane? To wannan shine ake cewa munkari ya shiga ciki. Kun gane? Yace la min alwajhi alladhi rawahu minhu wala min wajhin akhar. Hanyan da ya rawaito shi kadai ya infiradi da shi, kuma babu wani wanda ya rawaito irin nashi a gefe. Fa atlaq al-Bardeji dhalika walam yufassil. Imam al-Bardeji yayi bayani. Imam al-Bardejin nan babban malami ne na hadisi, ya rayu shekarun baya fa, ya rayu ne kusan a daular Abbasiya, ya kai shekara 1000 yanzu da 100 da wani abu da mutuwa. Shi ma malamin hadisi ne, an gane? Yace to sai bayani bai yi tafsili ba. Sai ce amma wa itlaqul hukm ala tafarrud bir radd aw an nakara aw ash-shuzuz mawjudun fi kalami kaseer min ahli al-hadith, wa sawab fihi at-tafsil alladhi wato ainihin bayyanahu arifan fi sharh ash-shaz. Yace abin da yake tabbatacce shine bayanin da malamai suke akan mutum yayi tafarrudi da wannan abu ne wanda shi Ibn Salah yayi bayani a babin shizuzi, kama ga bayanin zai fito tafsilan a nan gaba. Sai ce wa inda hadha naqul, a nan wajen ne za mu ce al-munkaru yanqasimu ila qismaini, munkar ya kasu gida biyu ne. Alama zakarnahu fi shaz, akan abin da muka ambata a shaz a baya, yayi wani a babin shaz, fa innahu bi ma'anahu, yana iya zuwa da ma'anansa. Misalul awwal, misalin munkari na farko, wa huwa al-munfaridu al-mukhalifu lima rawahu thiqat, shine a samu marawaici ya keɓantu da riwayan hadisi shi shi kadai, al-mukhalifu lima rawahu thiqat, ya saba wa abin da siqa suka rawaito. Siqa sun rawaito su su uku ko su huɗu, sai shi ya zo ya keɓanta da wannan riwaya. Kamar riwayatu Malikin an Zuhri an Ali ibn Husayn an Umar bin Usman an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce la yarisul muslimu al-kafir wala al-kafir al-muslim. Musulmi baya wato ainihin cin gadon kafiri, kafiri baya cin gadon musulmi. Ranan wajen akwai matsala. Malik ya rawaito ne sai yake cewa an Umar bin Usman, kuma marawaita da yawa su sun rawaito ne an Amr bin Usman. Umar ɗin da Amr ɗin gidansu ɗaya ne. Magabatansa ba su rawaito an Umar ba, an wa suka rawaito? An Amr. Amma shi ya san a gidan akwai wa? Akwai Umar. Fi qawlihi Umar bin Usman bi dammi al-ayn. Wa zakara Muslim sahibu sahih, Imam Muslim ya rawaito a cikin sahih nashi fi kitab tamyiz, ya ce anna kulla man rawahu min ashabi Zuhri, duk wanda suka rawaito hadisin nan daga Zuhuri, shi ma Imam Malik daga can yaji, qala fihi, sun rawaito ne suka ce Amr bin Usman ba Umar bin Usman ba. To yanzu Malik shi yake banta da wannan, an samu nakara.